أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban baƙonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Shekh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartu. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
Masha Allah, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu ɗan je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin shi daga inda ya tsaya a zaman da ya gabata. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, daga farko muna muku barka da sallah wannan na wannan babban sallah.
To,
Allah ta'ala ya maimaita mana.
alfarma annabi da ahlul bait.
To kuma satin da ya gabata kuna da cikin mana bahasi akan shubuhohin da za a iya tarhi da kuma amsan da kuke ba da, sai lokaci yayi halin shi. Bismillah kumala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Allahumma salli
وما سكلم. السلام عليكم. أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم.
wa amalakum.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya azurta su malan da lafiya, ya ja kwanansu, ya warware muna dukkan matsaloli, ya yi muna garkuwa da garkuwarsa. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, muna ƙoƙari ya zama cewa ayoyin da nan da can wasu malamai sun kafa hujja da su ko kuma zai yiwu a kafa hujja da su, wacce ta ci karo da mukamin da muka ambata na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, ya zama cewa mun kawo ayoyi ɗin saboda ya zama cewa mun yi magana akan waɗannan ayoyin, wani sako suke ɗauke da shi a mahangarmu.
Hujja da su sosai. Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Malam Mustapha, a dunkule da ya zama a gurguje nake tafiya, wasu abubuwan kamar yadda na yi ishara, in ya zama cewa akwai ishkaliya ko gyaran fuska, wannan kaga zai zama cewa na yi ƙarin bayani a kai, wa illa in ya zama ba wani ishkaliya, wala Allah kila zai yi a daidai bayanin da na yi, saƙon da nake so in isar ya isa.
Sosai.
So wannan dai ko da yaushe idan buƙatar buɗe wani bahasi akan wani abu ya kama sakamakon tambaya ko gyaran fuska, wannan za mu dawo ya zama cewa mun yi ƙarin bayani a kai daidai gwargwado.
Sosai.
Daga cikin abubuwan da muka faɗa ko kuma ko da wannan na faɗa miraran wa tikiraran, wani kuma ko da a ce ban faɗa ba, lazimin mukaman da na tabbatar suna ishara da nuni da cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana da isma mutlaqa.
Na'am. Mutlaka sosai.
Wannan wala Allah zai iya yiwuwa isma mutlaqa ya zama cewa kila wasu su bata wata ma'ana ko ya zama baƙon istilahi a gurin masu kallon mu.
Sosan gaske.
Ma a makarantar mu muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da al'isma mutlaqa.
Sallallahu alaihi wa alihi.
A shirin mu leƙa mu gani na yi ishara da nuni da cewa isma mutlaqa tana da marhala guda huɗu ne.
Na'am.
Marhala ta farko shine abin da yake da alaka da karɓar saƙo da kuma kiyaye saƙon kamar yadda ya karɓe shi da kuma isar da shi kamar yadda ya karɓa.
Sosai.
Wannan marhala ta farko wanda kada'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ma'asumi ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Marhala ta biyu shine ya sabo ya ga gangaro daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda shi ma wannan kada'an a itiqadin mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma'asumi ne.
Sallallahu alaihi wa alihi. Ma'asumi ne akan shi sosai.
Bayan da za a yi manzon Allah ya yi zunubi, bayan da za a yi manzon Allah ya yi laifi, bayan da za a yi manzon Allah ya yi sabo, sabon nan ƙarami ne ko babba.
Ko babba sosai.
Marhala ta uku shine a gurin aikata saƙon ya zama cewa ya yi kuskure, ko ya manta wani abu.
Mhm.
Wannan shi ma a itikadin mu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ma'asumi ne.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Marhala ta huɗu shine yayi kuskure a al'amura na yau da kullun.
Mhm.
Kila wani mutum yana tafa a ce mishi wancan wane ne, sai ya ce wane ne, Zaidu ne. So a yi itikadin mu bayan da manzon Allah, bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi kuskure.
Na'am. Sallallahu.
Wannan shine abin da muke kira da al-isma al-mutlaqa.
Mhm. Al-mutlaqa. Mhm, mhm.
Sannan ƙari akan haka, mun yi imani da cewa isma ɗin mutlaqa tana da tashkikiya, mushakkaka ce, maratib take da shi, tana da shidda da da'af, wani wata ta wani ta fita wani ƙarfi.
Sosai. Na'am, wato akwai martabobi gare ta da sosai. Ta fi ta wani sosai, na'am.
To ƙololuwar isma ita ce ta uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Lokacin da mu a itiqadin mu mun faɗa kuma za mu ƙara maimaitawa, Imam Ali alaihi salam ma'asumi ne, amma ba muna nufin ma'asumantakar shi ba irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba ne.
Na'am. Ta kai irin ta manzan Allah, na'am. Mhm.
Sauran annabawa ma'asumai ne a itiqadin mu, amma ma'asumantakar su ba irin ta uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba ne.
Amma dai kuma isman su bata kai sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wannan me yasa ake samun shi? Saboda ma'asumantakan masdarinta da maɓuɓɓugarta ilimi ne. A itiqadin mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam malamin kowa ne.
Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan ko dole ya zama ma'asumantaka shi ta fita kowa, saboda ilimi shine yake haifar da ma'asumantaka.
Sosai. Ta kan shi ta fi ta kowa sosai. Na'am.
Wannan bahasin shi a muhallin shi bana da wani alaka da shi.
Fi mahallihi, na'am. Mhm.
Wannan na yi ta faɗa, musamman ma da muka kawo maganar cewa yana da muƙamin wa ma ramaita idh ramaita, da kuma magana shine shahidu shuhada.
Ta izra mai ta sosai. Na'am.
Wannan yana ishara da nuni mun sha faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da ma'asumantaka mutlaqa.
Alaihi wa alihi. Mhm.
A nan akwai ayoyin Alkur'anin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya maƙale musu a matsayin dalilin cewa lalle zai iya yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi sabo, bal ba ma zai iya yiwa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin laifi, wannan yasa yake da buƙatar ya tuba.
Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi. Yayi istighfari sosai.
Wannan zan yi ƙoƙari in kawo zantukan Ibn Taymiyyah daidai gwargwado, saboda kada wala Allah wani ya ɗauka kila cewa Judi ne ya jingina ma Ibn Taymiyyah wani ra'ayi da bai yi imani da shi ba.
Mhm. Ibn Taymiyyah sosai. Mhm.
La, zan yi ƙoƙari ibarorin shi daidai gwargwado da za su tabbatar da wannan abin da na faɗa ya zama cewa na ambata.
Sosan gaske. Mhm.
Amma abin da ya dame ni ba wai ra'ayin Ibn Taymiyyah ba, na faɗa la Muhalla lahu min al-i'rabi a wannan bahasin.
Na'am, jumla ce mu'tarida.
Kawai muhim yawa, kawai ayoyin da ya kafa hujja da su da na san nan da can wasu za su kafa hujja da waɗannan ayoyin.
Mhm.
So kar ya zama na kawo ayoyin wala Allah wani ya ga wani abu ne da Judi ya kaddara amma ba wani mai faɗar shi.
Mhm, mhm. Sosai.
Wannan yasa akwai buƙatar in yi ishara da nuni da zantukan shi Ibn Taymiyyah din. Wannan awwalan. Saniyan, idan da gaske ne ana buƙatar a tsarkake karamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wala ya kamata duk wanda ya yi ba daidai ba ya zama cewa an yi magana a kan shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Inda da gaske ne karamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ta dami al'umma, kuma da gaske ana so a tsarkake karamar shi, so ya kamata ya zama tsarkake karama din baya da boda,
Sallallahu alaihi. Mhm. Na'am, sawa'an mutumin yana rayuwa a wannan zamani ne ko kuma zamanin da ya gabata.
baya da boda, baya da boda.
Sosai.
Amma in ya zama cewa an iyakance shi a wani guri, so wannan alhaƙu wal insafu a duniyar masu hankali hukumul amsal fi ma ya juzu wa ma la ya juzu wahid.
Na'am. Fi ma yajuzu wa ma la yajuzu wahidun. Mhm.
So ya kamata a zo a yi, in za a yi tsarkaka, a yi tsarkaka ta Allah da Annabi, hukuncin ya hau kowa, ya hau kowa.
Sosai. Sosai.
Tashin farko Ibn Taymiyyah yana da ra'ayin cewa annabawa za su iya yin sabo, illa kawai su dage akan saɓon ne ba zai yi ba.
Na'am. Mhm.
Ma'asumai ne akan su dage akan sabo, amma su taɓa sabo wani abu ne da za su iya ko ba za su iya ba, cila za su iya.
Na'am. Mhm.
Wani lokaci za su iya tuba,
Mhm.
wani lokaci kuma zai iya yiwa su jinkirta tuba, amma jinkirtawar da suke ba sosai suke jinkirtawa ba.
Almuhimmu dai sun jinkirta.
Lala suna jinkirtawa, amma ɗan lokaci kaɗan suke jinkirtawa.
Na'am. Sorry.
Allah in ya ga ba su tuba ba sai ya jarabe su da wani bala'i da musiba, sai wannan zai karkare musu wannan zunubi ɗin.
Wanda zai kankare musu zunuban. Mhm, mhm.
Wannan yasa da abubuwan da suke aukuwa ƙasashenmu, masu wannan mahangar zaka ji suna ta faɗa a koma ma Allah wa ila akiril qa'ima. Wannan yana nuna cewa ƙasashenmu, musamman al'umman musulmi, da bala'o'in da suke aukuwa, kaga duk menene laifukanmu ne. Amma su a ƙasashen Turai, Maulana, wala Allah saban da muke yi ba sa yin irin shi, ko kuma la su Allah baya so ya yafe musu ne, su akwai buƙatar ya musu tanadi gobe lahira.
La ai
Amma mu al'umman musulmi akwai buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala ya ta kawo muna bala'i. Wannan ya ba shugabanni damar su miƙe kafansu, duk wani kuskure da wani ya yi da wani ya ƙi yin aikin shi, akwai buƙatar a ɗora ma al'umma a ce saban su ne.
su yi duk abin da suka ga dama sosai.
Ibn Taymiya ya ce wani lokaci annabawan sukan jinkirta tuba din, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe su da wani bala'i ya yafe musu. Ko haska mana ibara din shi, gashi nan da jan rubutu. Yake cewa wal anbiya salawatullahi alaihim wa salamuhu kanu la yu'akhiruna at-taubata bal yusari'una ilaiha wa yusabiquna ilaiha, la yu'akhiruna wa la yusirruna ala adh-dhanbi bal hum ma'sumuna min dhalika wa man akhara dhalika zamanan qalilan kaffara Allahu dhalika bima yabtalihi bihi.
Mhm. Mhm. Na'am.
Yake cewa annaba salawatullahi alaihi wa salamuhu sun kasance ba sa jinkirta tuba.
Na'am.
Kaga suna abin da suke da buƙatar su tuba, amma tuban ne ba sa bari ya ɗauki lokaci.
Sosai. Ba sa jinkirtawa sosai.
Kaga suna saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, za su yi sauri su tuba ga Allah.
Na'am.
Ya ce bal yusari'una ilaiha, suna gaggawa, ba sa jinkirtawa kuma ba sa dagewa a kai. Ya ce su ma'asumai ne min zalika akan wannan.
Mhm.
Wannan kaga ya ce ma'asumai ne daga wannan, sai ya zo ya ce wa man akhara zalika, wanda ya jinkirta zamanan kalilan. Wannan da yake ce ma la yu'akhiruna ma'asumai ne, amma ma'asumai ne da ba sa jinkirtawa da yake ɗaukar lokaci mai yawa, amma suna ɗan jinkirtawa.
Mhm. Amma dai suna yi.
Ya ce zamanan kalilan, wani ɗan lokaci kaɗan.
Mhm.
Wannan zamanan kalilan ɗin ba mu sani ba, minti 1 ne, rabin minti ne, minti 5 ne, rabin awa ne, Allahu alim.
Shine.
Da Ibn Taymiyya shi ya san me yake so ya ce. Ya ce kaffara Allahu zalika bima yaftalihi bihi.
Na'am.
Shi kuma in ba su tuba suka jinkirta, so wannan ɗan jinkirin da za su yi kalilan, Allah subhanahu wa ta'ala zai jarabe su da bala'in da zai gafarta musu wannan.
Na'am.
Wannan kaga umuman Ibn Taymiyya yana so ya ce mana ku sani ne a imanin da na yi da shi, shi imanin Ibn Taymiyya, annabawa suna saɓan Allah, sai dai kawai ma'asumai ne da ba sa ɗaukar dogon lokaci ba su tuba ba.
Na'am. Na'am.
Sannan saɓan nan da suke yi ba sa dagewa, suna yi, suna taɓawa ne.
Sosai suna sosai.
Wannan kaga a bisa ƙa'ida wannan ya shafe ya haɗa hadda wane ne? Uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Hadda Nabiyul A'zam sosan gaske.
A taimaka a ɗauke muna saboda ya zama mun hanzarta. A wannan a ina ya zo? A littafin shi Majmu'ul Fatawa, marubucin littafin Taqiyuddin ne Abul Abbas Ahmad ibn Ali ibn Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, wafatinsa shekara ta 728, ta hakikin Anwar Bazne da Amir, bugun Darul Wafa ne, bugu na uku, shekara ta 1426, wanda ya daidai da 2005 miladiya, littafin juzi'i na 10, shafi na 309.
Na'am.
Wannan kaga a khulasa, wala Allah wani zai ce la zai iya yiwa iya annabawa ne, amma ya cire uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi tunda bai kama sunan shi ba.
Sallallahu. Tunda bai kama sunan shi ba. Mhm, mhm.
Ibn Taymiyya akwai buƙatar da ya ci gaba a maganar shi, yana so ya gaya ma wani abu ne tabbatacce a Lauhul Mahfuz. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana laifuka wanda da kanshi ya buga.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mhm.
Wala Allah wani ya ce a ina ka samu ya ce a Lauhul Mahfuz? Kila ibara shi ba inda ya faɗa Lauhul Mahfuz, mu ce la haɗawa za ka yi.
Na'am.
Ya ce wa fi sahihai ne, ya zo a sahihai guda biyu.
To magana ta ƙare kuma.
Ya faɗa shi kuma da abin da ya zo a Bukhari da Muslim, wannan yana nuna cewa ya dace da waƙi'u.
Wari da Muslim ya dace da yake. Na'am, ma huwa fi lauhil mahfuz.
Wannan ya dace da abin da yake dole ya zama ya dace da waƙi'u. Abin da ya dace da waƙi'u dole ya zama menene?
Sosai sosai.
Shi ne abin da yake cikin Lauhul Mahfuz. Ka haɗa ra'ayin shi na cewa abin da Bukhari da Muslim suka ruwaita gaskiya ne kuma ya dace da waƙi'u, dole ya zama daidai ne.
Mhm, mhm. Tunda wannan ita ce ka'idan da ya assasa,
Wannan ƙa'ida. So tun lokacin da ya ce mana Bukhari da Muslim sun ruwaici abu, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ƙa'ida shine cewa menene?
to kawai za a koma mu wancan sosan gaske.
Dole ya zama ya dace da waƙi'u da reality.
Mhm, mhm.
Yake cewa wa fi sahihaina an Abi Musa an annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala annahu kana yaqul, a taimaka a haska muna, Allahumma ghfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri Wa ma anta a'lamu bihi minni.
Allahumma salli ala Mhm. Mhm.
Allahumma ghafir li hazali wa jiddi wa khata'i wa amdi wa kulla dhalika indi.
Mhm.
Allahumma ghafir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lamtu wa ma anta a'lamu bihi minni.
Ma anta a'lamu bi
Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir wa anta ala kulli shay'in qadir.
qadiru.
Yace ya zo a sahihaini daga Abi Musa al-Ash'ari, Abi Musa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya kasance yana cewa Allah ka gafarta min kuskure na da jahilci na da wuce gona da iri a cikin al'amari na da abin da ka sani daga gare ni.
Mhm. Mhm.
Allah ka gafarta ma wasata, rahata, yawa ba'a raha, da kuma lokacin da ya zama na faɗi abin da yake ba raha ba da gaske nake yi, da kuskure na da ganganci na, wa kulla zalika indi.
Na'am. Eh, ba'a kenan. Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Ya ce Allahumma gafirli, Allah ka gafarta min abin da na gabatar da abin da na jinkirtar, wanda na bayyana na ɓoye da wanda na bayyana. Antal muqaddam wa antal mu'akhkhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Wannan wani abu ne da yana ishara da nuni da cewa a mahangar shi uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi yana da waɗannan, yana da kuskure, yana da jahilci, yana da wuce gona a al'amarin shi da abin da ya kama da wannan.
Mhm.
Wannan ba wai ina cewa kila Bukhari da Muslim da suka ruwaici wannan hadisin wai duka malaman sunna sun yarda ba ko ba su yarda ba, la, ni ina faɗar lazimin maganar Ibn Taymiyyah shine wannan.
Ibn Taymiyyah sosai.
Wannan a ina ya zo? A Majmu'ul Fatawa, wannan littafin dai da muka haska ɗazu, a taimaka a haska muna sunan littafi ɗin, a shafi na 312.
Mhm.
Kaga ci gaban waccan magana ce da ya faru.
Ci gaban wancan magana ne sosai.
Wannan Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa za a taimaka a ɗauke muna saboda ya zama mun yi sauri. Ibn Taymiyyah yake cewa muka zo muka kalli Alƙur'ani mai girma kuma muka kalli sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za mu tarar da akwai hadisai masu, akwai nassi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Kaga a ilimin usuli in aka ce kaga muna da nassi, muna da zahir, kuma muna da menene?
Na'am. Na'am sosai.
Mujmal. Nassi shine abin da yake tabbatar da abu 100% bai ɗaukar wata ma'ana in ba wannan ma'anar ba.
Eh, na'am. Ana faɗin shi kawai ma'anan shi ɗaya ne shi ne sosai.
Ma'anar da take zuwa, kaga ma'anar shi ita ce wannan, baya ɗaukar wata ma'ana in ba wannan ba.
Mhm. Sosai.
In aka ce zahir shine abin da yake zuwa a ƙwaƙwalwa kai tsaye an faɗi wannan, amma zai iya ɗaukar wata ma'ana da ba wannan ba.
Dukan wani ma'ana wanda ba waccan ma'anan ba sosai.
Ya ce in muka kalli nassoshin Alƙur'ani da sunna waɗanda suke nassoshi ne masu yawa, za mu ga cewa suna tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana zunubi.
Mhm. Sallallahu. Tofa.
Ya ce bal ba wai Alƙur'ani kawai yake tabbatar da wannan da sunna ba. Na faɗa ne abin da ya dame ni Alƙur'ani, wala sunnar da yake kafa hujja da ita, ni ban yi imani da waɗannan hadisan ba.
Sosai. Tashi ce. Na'am.
Yawa hadisai ne da shi ya yarda, kamar yadda kaga ya ce wa fi sahihaini.
Sosai. Na'am.
Kaga wannan in ya tabbata Bukhari da Muslim ya faɗa, kaga a gurin shi dole ya zama ya dace da abin da yake cikin Lauhul Mahfuz.
Sosai.
Malaman sunna za su karɓa tunda abin da Bukhari da Muslim ya ruwaita ya inganta, sai dai kawai su zo su canza ma hadisin ma'ana su ce ba yana nuna yayi laifi ba ne.
Sosai.
Ni kuma asasan kowa ya ruwaita, ko da kafi ya kawo shi, ni ban yi imani da shi ba.
Sosan gaske.
Me yasa? Saboda ya ci karo da Alƙur'ani. Abin da ya saba ma Alƙur'ani a ɗauki bango mai kyau a buga shi, kowa ya ruwaice shi.
Ko da ko a kafi ya zo.
So wannan kaga ko kafi, wannan yasa hadisan kafin ɗora su muke yi.
Mhm. Sosan gaske.
Wanda gurin da ya saba ma Alƙur'ani mu ɗauki ruwaya mai kyau malam, mu samu bango mai kyau mu buga shi.
A jaye shi ganga kawai.
Kuma duk wanda ya karanta littattafan mu zai ga haka. Ba wani littafi sunan shi ingantacce mu a gurin mu ba Alƙur'ani ba.
Sosan gaske.
Kowa ya yi magana akwai buƙatar a ɗora magana shi a skeli da mizani na ilimi, ta dace a karɓa ba ta dace ba ajiye mishi magana, fahimtar shi ce ra'ayin shi kowane ne. So yake cewa ba wai kawai Alƙur'ani da sunnar da shi yayi imani da ita take tabbatar da manzon Allah yayi yana zunubi ba.
Sosan gaske.
La, sahabbai da kansu sun ba da labari manzon Allah yana zunubi.
Mhm. Tofa.
Ba wai sahabbai kawai suke ba da labari ba, la, tabi'ina sun ba da labari.
Mhm.
Ba tabi'ina kawai ba, ulama'ul muslimina sun ba da labari. Kuma guraren da waɗannan mutanen suka ba da labari gurare ne masu yawa.
Mhm.
Kaga ya kamata Muka yi yaran su na wannan zamanin mu ce la mushkila, a ɗauka alkur'ani a nuna mana ina Allah ya ce manzon Allah yana laifi.
Mhm. Sosai. Sosai.
Kaga sai a lissafa a gani da gaske suna da yawa, Malam Mustapha.
Sannan kuma su ma sahabban sosai, wani sahabi ne shi ma sosai.
La sahaba akwai buƙatar su ma a gaya mana waɗanne sahabi ne, kuma kaga akwai buƙatar al'ummar musulmi su san wane irin sabo ne manzon Allah ya yi.
Sosan gaske.
Tabi'an nan su wane ne? Malaman nan su wane ne?
Tabi'ai nafsu abinda sahabbai suka faɗi shine suka maimaita.
Malam Mustapha haska muna ibarar shi, yace nususul kitabi was sunna fi hadha babi kathiratun mutazahira.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wal atharu fi dhalika an sahabati wat tabi'in wa ulama'il muslimina kathiratun.
Kathiratun. Mm.
Yace nususin nassoshi da ba sa ɗaukar wata ma'ana in ba wannan ba na Alƙur'ani da sunna a wannan baben na cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zunubi kathiratun.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wal atharu fi zalika an sahaba daga sahabbai wa tabi'ina da ulama'il muslimina su ma menene?
Mhm. Mhm.
Kasira.
To fa.
Wannan kaga akwai buƙata kuma yanzu in kai kada tambaya ka ce wani irin sabo ne, wala Allah a ce kana so ka tada zaune tsaye.
Wannan na'am. Wannan da'awa ce yanzu.
Amma shi ya ce manzon Allah yana yi, la, wannan ba sunan shi laifi ba.
To fa.
Wannan ba sunan shi laifi ba, ba sunan su sauke mukamin manzon Allah ba, ba sunan shi wani abu ba. La, ya faɗa abin da Alƙur'ani da sunna ya faɗa. In ka ce wannan ayar da ya kafa hujja ba haka yake nufi ba, ya ce dama masu jahamiya da baɗiniya ne suke canza musu ma'ana.
To. To.
Amma mutumin kirki da bawan Allah da mumini na Allah da annabi da ya fahimci Alkur'ani shine ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zunubi, yana saɓon Allah.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi.
Allah kawai wannan saɓon Allah manzon Allah ya tuba. In ya tuba kuma ba zai rage ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kowane irin muƙami ba.
Alaihi wa alihi wasallam.
Amma wani abu ne mai yawa ya zo, mai nassoshi ne masu yawa sun tabbatar da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi. To kuma shi yanzu har yanzu ya ƙi tabbatarwa, misali ya ce a guri kaza da guri kaza ga nau'in
Za mu ya kawo ayoyin, za mu kawo su Malam Mustapha da suke da muhalli da bahasin.
Mhm. Mm. Na'am.
Wannan ina ya faɗa Majmu'ul Fatawa, a haska mana sunan littafin. Wannan littafin dai da muka haska ɗazu, juz'i na 10 shafi na 310.
Na'am.
Yanzu muhallin shahid ɗin mu kaga nassoshi kuma mun faɗa na Alƙur'ani, wa illa waɗannan hadisan in ya zama cewa Alƙur'ani na tabbatar da cewa manzon Allah ma'asumi ne mutlaqan, waɗannan hadisan mun yarda da cewa da gaske sun gangaro, dole ya zama cewa suna ɗaukar ma'ana ba ma'anar sabo ba.
Mhm. Sosai.
Wannan kaga su malaman mu, ƴan uwan mu Ahlus sunna su suke buƙatar su yi wannan.
Sosan gaske. Sosai.
Wallahi Allah mu ba ma buƙatar wannan.
Tunda dama dai akan asasi.
Kawai bango za mu samu mai kyau mu buga su, Malam Mustapha, mu wuce gurin.
Sosai.
Kawai ba daidai ba ne.
Mu alal ka'ida wajen mu manzan Allah ma'asumi ne mutlaq.
La.
To wannan hadisai ma ba su da ma wani.
Saboda haka duk wani hadisin da ya zo ya saba ma zaman manzon Allah ma'asumi mutlaqan, kuma ya zama Alqur'ani ayoyi suka tabbatar da wannan ma'asumantakar, waɗannan hadisan akwai buƙatar mu samu bango masu kyau mu buga su.
Na'am. Na'am.
Ya ba mu da buƙatar mu ba kan mu aiki gurin tawilin su da suna ɗaukar wata ma'ana da ba wannan ba, wa ila akhiril qa'ima. Wannan kafin mu kawo ayoyin, Ibn Taymiyyah ya ɗaga ce akwai malaman da suke ganin shi wannan saɓon da manzon Allah yake yi ba ya tuba, Allah yake son tuba, ba wani abu da Allah yake so irin a tuba.
To fa. Na'am.
Saboda haka akwai buƙata Allah ya jarabi manzon Allah da saba mishi. Me yasa? Saboda manzon Allah ya abin da yake so.
Na'am.
Abin da ya fi soyuwa a gurin Allah shine tuba.
Shine a tuba sosai.
Saboda haka akwai buƙatar Allah, manzon Allah ya shirya saɓon ko bai shirya saɓon ba, a jarabe shi da ya saba saboda ya abin da yake shine menene ahabbul ashiya ila Allah.
A sa shi ina. To fa.
Nan kaga mutane akwai buƙatar ma mutum ko so ɗaya ne a rayuwar shi ya taɓa saɓon Allah maulana, saboda ya tuba ya ahabbul ashiya malam.
Saboda kuma wannan magana fa za ta buɗe fa wata ƙofa, kagan su masu saɓon Allah za su mai da wannan wani abu ne.
Sosai mana. Wannan yana nuna ma ba salafi yana yi ma wa'azi ka ce kar ka damu zan tuba.
Yauwa.
Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh.
Yauwa, to kuma akwai hadisin da har yau na yi nadama sosai.
Ya ce wa nadamu alama fata, ya ce na yi nadama din. Wani ya ta Allah ya uda, ya ce ba zan ƙara ba.
Ce na ƙudurta ba zan sake ba.
Allah Allah, duk wannan in ka kawo zai ce ba zai ƙara ba. Saboda yana so ya ahabbul ashiya.
Kagan
Wannan yana nuna ba za ka yi abin da Allah yake so ba sai ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala.
bai yi ba.
Ku haska mana ibarar shi, yace laulan takun tawbatu ahabba al-ashiya'i ilayhi lamabtala bidhanbi akrama al-khalqi alayhi.
Mhm, mhm. Ah, to fa.
Ba dan tuba shine mafi soyuwa al'amura a gurin Allah ba, da Allah bai jarabe fiyayyen halitta da sabon shi ba.
Mhm.
Akwai buƙatar fiyayyen halitta saboda ya yi abin da ya fi soyuwa ya zuwa ga Allah ya saba ma Allah din.
Mhm, mhm.
Saboda in bai saba ma Allah ba, bayan da za a iya tuba.
Mhm.
Wannan yana nuna tuba da istighfari a mahangar Ibn Taymiyyah suna tattare da saban Allah. Saboda haka mutumin da bai saba ma Allah ya yi istighfari da tuba bai da ma'ana.
Na'am. Na'am.
La kawai tuba idan ya zo da ila wace ma'ana yake ɗauka, in ya zo da ala wace ma'ana yake ɗauka, wannan kaga duk akwai buƙatar bahasi a kai.
Mhm. A zo a yi bayani sosai. Na'am.
Cewa tuba da ala ya bambanta da tuba da ila ko bai bambanta ba, wannan daga a muhallin shi.
Mm. Mhm. Na'am.
Shekul Islam da ya zama shi shekhin musulunci ne, mizani ne na gane tauhidi da shirka, na bambance bida'a da ba bida'a ba, addini da ba addini ba.
Mhm.
Wannan duka wannan ba sunan shi zagi ba.
Na'am.
Wannan kare karaman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne wa ila akhiril qa'ima.
Mhm. Na'am.
Wala Allah ba mu sani ba, kasan sun ce an wanke mai, an cire mai rabon shedan.
Eh, to yalla toho shi ke ƙara yi.
Eh, kaga kuma kasan sun ce ba so ɗaya aka wanke shi ba.
Eh, an yi ta mai.
Muka yi ta'abirin wani malamin su tsabal tsabal aka cire wannan abin aka wanke.
Eh,
Kaga sun ce ai ba so ɗaya aka wanke mishi ba.
sosai kenan ta yi
Lokaci bayan lokaci. Wala Allah wannan saɓon da yake yi bayan wankin da aka yayi tsatsa ne yake wannan saɓon, ko kuma la wannan saɓon wannan wankin bai hana wannan saɓon fa.
kafin a yi mai wanki ko kuma na'am. To fa.
Allahu a'lam.
Kaga duk ya kamata a samar ma waɗannan mas'aloli amsa.
Dole suna in ka yi tambaya a ce ka zo ka kawo rudani, kana so ka tauda da na tsaye, wa ya ce ma da abin da aka rubuta a littafi ake so a yi bayani shi? Maulana ba kwa so a yi bayani, me yasa suka rubuta?
Me yasa kuka rubuta?
Me yasa za su rubuta mana?
Gaskiya shine.
Da tabirin Shahid Mutahhari Allah ya ji kanshe, ce ni ban yadda wai da abin da ka sani ba za ka faɗe shi ba. Ya ce ni ban yadda da wannan ra'ayin ba.
Mhm.
Wa ya ce da abin da ka sani ba zai yi ka faɗe shi ba? Gaskiya ne, ka gaya ma al'umma.
Sosai.
Sun gane nurun ala nurun, ba su gane ba, ka sauke takalifin ka. Waye ce a rubuta ba a so a faɗa? Ba sa so a faɗa, kar su rubuta mana.
Kar a rubuta sosai, haka ne insha Allah.
So wannan wala Allah wani zai ce la ban yadda da wannan ba, wala mu ce kana da yanci da walwala, in ka sani kar ka faɗa maulana.
Na'am. Mhm. Ban san to ko za ku nuna mana wannan magana sai mu ji.
Wannan ya zo a Minhaji Sunna Annabawiyya fi naqd kalami Shi'a al-Qadariyya, marubucin littafin Ibn Taymiyyah ne al-Harrani, wafatin sa mun sha faɗa, bugun mu'assasar Qurtuba ne shekara ta 1406, bugu na farko tahqiqin Dr.
Na'am.
Muhammad Rashad Salim ne a juz'i 6 shafi na 131.
To afwan, da yake malam suna ce mana lokacin hutu ya insha Allah.
To malam insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar muka kuna yi mana bahasi akan jerin irin wannan maganganun da aka yi manzo Allah zai iya sabon Allah, sai muka je hutu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, kamar yadda na yi ishara, wannan nazariya ce ta Ibn Taymiyyah da mahangar shi da mu ba mu yi imani da ita ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
La ba mu ce kuma kada magoya bayan shi ba su yi kariya a kanta su ce daidai ya faɗa. La wallahi suna da yanci da walwala, duk wani dalili da zai taimaka musu gurin tabbatar da ingancin wannan aƙida ɗin za su iya tabbatarwa, kuma mu ba mu hana su su yi imani da shi ba.
Mhm.
Dama mu ba ausiya Allah ba ne a doron ƙasa ba.
Na'am.
La, mutum yana da yanci da dalilan shi ya yi imani da abin da ya imani da shi.
Na'am.
La kawai muna da yanci da walwala mu ce waɗannan dalilan da ya dogara da su mu ba mu yarda da su ba.
Sosai.
Aƙidar shi daidai ce ba daidai ba ce, gobe kiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala zai kare.
Subhanahu wa ta'ala sosai.
Wani Allah ma wani ya ce la, a nan Ibn Taymiyya ya yi kuskure, wannan kaga shi ma yana da yanci, kuma wannan jur'a ce da abin yabawa insafi.
Ya faɗi haka nan sosai.
Za a samu wani basalafi ya ce nan kuskure ne, wannan insafi ya cancanci a jinjina mishi.
Sosan gaske. Sosai, wanda kuma ba su da ‘yan kaɗan ne ma ‘yan ma akwai suke da wannan jur'an.
Illa kawai yawa, so illa kawai daga nan muna da ƙa'ida da muke ce ma shubha.
Na'am.
Abin nan tashkikiya, wannan yana nuna yanzu duk wani abin da Ibn Taymiyya ya faɗa yana akan teburin bahasi.
Sosan gaske.
Akwai buƙatar ko menene a jinjina shi, daidan shi a karɓa, daidan shi a yi wurgi da shi, wa kuskuren shi a yi wurgi da shi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka zaman shi mizanin tantance tauhidi da shirka, lokacin da aka yarda da wannan, wani abu ne da yana teburin bahasi. Bayan bahasi in an tabbatar da haka, nuran ala nurin, ba a tabbatar da haka ba, a ce shi gefe.
Sosai. Ba a tarba shi kenan, a ajiye shi gefe ko ya huta. Na'am.
Amma yanzu waɗanne ayoyin Alƙur'ani ne wanda ibara Ibn Taymiyya ɗin da ya zama abubuwan da yake da gangan yake yi, Malam Mustapha, kaga sai ya ce nususul kitabi wa sunna, nassoshin kitab da sunna a wannan babi ɗin kathiratun, masu yawa ne.
Na'am. Wasu. Na'am.
Ta yadda za a zo a ce ma ai yana nufin in ka haɗa ayoyin Alƙur'ani da hadisai su ne masu yawa.
Na'am. Ba yana nuhin ayoyi masu yawa ba ne, sunnonin su ma masu yawa ba ne.
Masu yawa ba, kuma masu yawa ba. Saboda haka akwai buƙatar ka tattara su guri ɗaya, wannan shine zai ba da natija.
Na'am. Sai ka gansu da yawansu. Na'am.
Da ya tashi ayoyin nan ya san cewa ayoyi ne da ba za su iya wuce hannun yatsa ba.
Mhm, mhm.
So akwai buƙatar ya kawo ma wasu ayoyin, la aƙalla biyu, ya aje ayoyi guda biyu gefe ta yadda zai nuna ma wannan fa misali nake bugawa. Shi yasa ayoyin ya kawo.
Na'am.
Da ya kawo ayoyin su ya fara kawowa, sannan ya ce waɗannan nasoshin a Alkur'ani da suna da yawa, wanda ya kamata sauran ayoyi guda biyu ɗin da suka rage ya kammala da su.
Sosai. Ya kawo su.
Lala akwai buƙatar ya aje su.
Na'am, saboda mai bincike in ya je ya ga ɗaya sai ce a to ta yi ma akwai saura.
Saboda yawa mai bincike abin da Ibn Taymiyya ya faɗa. Wala Allah wani ya ce judi kai kake wannan tahalilin, ayoyin nan suna da yawan cewa la mushkila.
Na'am. Mhm, mhm.
Allah kun ba mu sabuwar sara, la mushkila, ku ɗauko Alkur'ani ku ga ya mana ina suke malam Mustafa.
Eh, a zo a gwada mana sosan gaske.
Allah maulana.
Mhm.
Waɗanne ayoyi ne? Ku taimaka ku haska mana ibarar shi wanda na faɗa da waɗannan ayoyi ɗin nake da alaƙa. Ya ce ƙauluhu ta'ala idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Kana tawwaba. Na'am.
Wannan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, tunda magana istighfari ta zo, wannan yana nuna manzon Allah yana sabo da akwai buƙatar ya istighfari.
To fa. Da
Wallahi Allahu alim.
a nesa ko a kusa a tsaye.
La wallahi me alakar ta da manzon Allah yana sabon Allah? Ya ce la wastaghfirhu yana nuna manzon Allah yana sabo.
Mhm.
Kai tsaye ce wa fi sahihaina an Aisha, wannan bana da wani alaka da shi.
Mhm.
Wannan kaga aya ta farko, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana.
Tawwaba.
Aya ta biyu ya ce wa qad anzalallahu alaihi qabla dhalika laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu
Mhm. Wal muhajirin alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra. Mhm. Qulubu fariq.
fariqan minhum thumma taba alaihim innahu bihim
Mhm. Ra'ufur rahim.
laqad taba Allahu ala an-nabi. Allah yayi tuba zuwa ga manzon Allah. Wannan dole ma'anar da Ibn Taymiyyah zai bashi, dole ya zama sabo yayye da akwai buƙatar Allah ya yafi mishi, wa illa ya kawo wannan aya ɗin a matsayin kafa hujjar manzon Allah yana sabo bai da ma'ana.
Mhm. Da wannan ma'ana, na'am. Mm.
Wannan kaga da gaske laqad taba Allahu ilaihi ila nabi da ala nabi, ma'anar su ɗaya ko ba ma'anar su ɗaya ba?
Ko alan nabiyyi. Wannan ya kamata ya yi duk a larabcin sosai.
Allah sosai mana, musamman da ya zama mai maganar hakimun ne, ba wani abu da baya aje shi,
Na'am. Sosai. A guri ne sosai.
komai ya faɗa Allah subhanahu wa ta'ala yana da ma'ana
Wanda hatta muka duba mawaƙan larabci in suka zo a irin wannan haruffa suna taka tsantsan wajen amfani da su.
sosai. Me za ka aza a nan gurin?
To ya za ka ƙaddara wanda yake ahkamul hakimin?
Yawa, laqad taba Allahu ala nabiyyi da wace ma'ana?
Mhm.
Wannan Ibn Taymiyyah ya kafa wannan aya din da sunan cewa manzon Allah yana saba ma Allah.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga aya nawa? Aya biyu, Malam Mustafa.
Mhm, mhm.
Akwai musamman, alhamdulillah, ina tare da alaramba. So wala Allah kila ya zama a bincike na musamman da ya zama ni ba hafizu kulle ba ne, ya zama akwai wasu ayoyi za ka taimaka min da su, Malam Mustapha, masu tabbatar da manzon Allah yana sabo.
Akramakallah. Akramakallah. Mhm.
Wannan kaga aya guda biyu.
Na'am.
Ayoyi na gaba, ku haska mana ibarar shi.
Mhm, mhm.
Ya ce wa qad qala ta'ala wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minati.
Mu'minina wal
Kaga aya ta uku.
mm.
Wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafara, li dhanbika, da sabonka.
Mm.
Wannan kaga laifinka.
Na'am. Mhm.
Wannan yana nuna sabon Allah ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, walil mu'minina wal mu'minat.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Wannan aya uku. Yace aya ta huɗu, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
Ta'akhkhara, na'am.
Wannan kaga cewa aya ta huɗu Alqur'ani ya Ibn Taymiyyah, wanda yake nuna ma da Ibn Taymiyyah yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana sabo.
Mhm. Nan yana so ya tabbatar zunubi. Na'am. Mhm.
Wannan ya zo yana cewa wa nususul kitabi was sunna fi hadha babi kathiratun mutazahira. Bayan ya gama kawo waɗannan ayoyin ne waɗanda kaga duka ya kafa hujja da su ne a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana sabon Allah.
Na'am. Ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
Dama tun a can yayi ma muqaddama, annabawa suna yi, kuma wani lokaci za a iya samun wani ya ɗan jinkirta, illa kawai su ba sa dagewa su yi ta yi ne, suna ɗanawa ne.
Mhm, mhm. Mm. Sosai.
Bayan sun ɗana tuban shi ma wani lokaci akan ɗan jinkirta.
Eh, ana ɗan ɗaukar lokaci kafin.
To a wannan ne kaga akwai buƙatar ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ciki ko baya ciki. Akwai buƙatar ya tattaro ma waɗannan ayoyin, ya haɗo ma da hadisai, ya rinka gaya ma ya zo wa fi sahihaini, zabata fi sahihaini, wa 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 ila akhir alqa'ima.
Shi ma yana ciki. Mhm, mhm.
A ƙarshe ya zo ya tuke ma ya gaya ma ayoyin Alqur'ani da hadisai masu tabbatar da manzon Allah yana sabon Allah suna da yawa.
Na'am.
La ba kawai ayoyin Alqur'ani ba, sahabbai su ma duk sun tabbatar, asar ɗinsu yana tabbatar da wannan. Tabi'ina da ulama'ul muslimina shi ma menene kathira.
Na'am.
Wannan kaga duk wanda ya zama cewa bai yarda ba ya saba ma Alqur'ani, ya saba ma sunnan Ibn Taymiyyah, ya saba ma sahabbai, ya saba ma tabi'i, ya saba ma ulama'il muslimina maula.
Sosai. Sunna sosai. Malaman musulunci sosai.
Wannan a ina ya zo?
Mhm.
Majmu'ul Fatawa, marubucin littafin Ibn Taymiyyah ne, wannan littafin da muka haska daga shafi na 30 na 311 kawo ayoyi ɗin zuwa shafi na 312.
Na'am. Na'am. Mhm.
Wannan mun yi ishara da nuni da cewa waɗannan ayoyin da Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da su, su ne waɗanda suke muhallin bahasinmu lokacin da muka tabbata a Alƙur'ani la ma'anarsu ba saɓon Allah ba ne.
Sosai. Sosai.
Waɗannan hadisan gabaki ɗaya ba su da kima, ba su da daraja a gurin la wala mala kowa ya ruwaice su.
To ba su da ma zai zamanto khirfatul ajiz ne koma a yi bincike a kansu sosai.
Mu to mu ba ma buƙatar mu ɓata lokacin mu, balantana mu zo mu yi musu tawili.
Sosai.
La kawai ba muna da buƙatar mu samu bango mai kyau mu buga mu ce malamin da ya ruwaice su kuskure yake.
Na'am.
Wannan kuma ku je ku duba malamanmu har wani karin magana suke yi da shi.
Sosai. Mhm.
Iza dara al'amru baina sahwin nabiyyi wa sahwi saduq fa sahwi saduq aula min sahwin nabi maulana.
Yi wasu hawa sadu fasaduku aula. Wane mutum?
Wannan ya zama wa shi yasa kana magana za a ce wa qad qila qadiman, tun da daɗewa an faɗa.
Eh, tsohon yayi ne.
Idza dara al'amru baina sahwin nabi wa sahwi saduq fa sahwi saduq aula min sahwin nabi.
Fasaduku.
In al'amari ya juya tsakanin a cewa ne manzon Allah ya yi kuskure, ya yi rafkannuwa, da malami ya yi rafkannuwa, kawai kar ka ɓata lokacinka, kawai ɗauki ƙa'ida malam wane ya kuskure a nan.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Malam wane ya kuskure ba annabi ba ne.
Lala, annabi ba zai yi kuskure ba. Lokacin da ya tabbata la waɗannan ayoyin ba su da ma'ana, Alkur'ani yana tabbatar da manzon Allah ma'asumi ne mutlakan, waɗannan hadisan kowa ya ruwaice su, kowa ya rubuta su, kawai ya yi kuskure malam kowa ne ne.
Kawai jaye su gefe.
Wannan jur'a ce ba su da. Akwai buƙatar su yi dama su yi hagu su gyara su. Ba mu ce wallahi kar ku gyara ba, ku gyara, aiki ne ya same ku.
Wallahi.
Kuma har duniya ta tashi wannan aikin ba za ku daina shi ba, sai lokacin da kuka samu wannan jur'a ɗin duk wani abu da ya ci karo da karama da mutuncin manzon Allah, kowa ya faɗe shi a buga shi a buga.
Da za ku ayyada. Mhm. A ɗauke shi a yadda shi kawai.
Kar ku ba kanku aiki, malam wane ya gyara shi, malam wane ko ya gyara shi, ba abin da ya dame mu.
Mhm.
Madamar kuma ba su yi haka ba har duniya ta tashi, to wallahi ba za su huta ba.
To ba hutu gare su.
Ba hutu gare su.
Ba ko kisa za su yi ba, su ɗauki nauyi sai an waye gari an kai lokacin da ba su isa su yi kisa ba, ba su isa su faɗa ba a karɓa, kuma dole mai faɗi ya faɗa.
Kuma dole su bar al'amura.
Wannan kuma ƙa'ida ce, kuma sai ta haƙƙaƙa.
Sosai.
La kawai yaushe Allahu alim.
Sosai.
Amma su huta, su zo su ce ko menene mu ɗora shi a teburi, wanda yake daidai ne ya dace da sha'ani da karamar manzon Allah mu karɓa, kowa ya faɗe shi.
Mhm. Na'am. Da Alƙur'ani, na'am, da sosai. Mhm. Mhm.
Wanda ya saba ba tawili ba dama ba hagu, kawai mu samu bango mai kyau mu buga shi mu wuce.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan tsakanin baka guda biyu.
Akramakallah. Mhm.
Muka zo muka kalli ayoyin Alkur'ani, wannan na faɗa a iya bincike na, ni ba ina cewa wai babu ba, la, ni a iya bincike na da taimakon kayan zamani na bincike, ni ban ga wata aya ba mai ma'anar istighfari wacce Ibn Taymiyyah zai iya kafa hujja da ita, ko da ma'anar taba ko da ma'anar gafara.
Mhm. Sosai. Na'am. Mhm. Ko ma'ana afallahu anka yana daga cikin ayoyin da afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka allazina sadaqu.
Yawa so yawa so kaga so ka za ka ga wasu ayoyi ne da in ka tattara su za ka ga ayoyi ne da ba su da yawa gaskiya.
Na'am. Mhm, mhm. Sosan gaske.
Ayoyi ne kamar yadda na faɗa a iya bincike na, ni ba wai ina korewa ba ne, lala, in akwai su a taimaka a tattaro muna su, sai ya zama mun ƙara ma adadin ayoyin yawa da kuma ansar da za mu bayar.
Mhm. Na'am. Na'am. Mhm, mhm.
Wanda in ka tattara za ka ga cewa insafi wasu ayoyi ne da ba su wuce hannun yatsa ba, ba su wuce waɗannan hannuwa ɗin na yatsa dina ba.
Na'am.
Wannan a iya bincike na.
Mhm, mhm.
So wani zai iya ɗorawa, muna da hafizan Alƙur'ani, sai su ya zama sun taimaka.
Na'am.
Wanda kaga waɗanda za a iya kafawa daga ciki, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nas, wanda wacce muka yi magana, wastaghfir Allah, wannan kaga da afa Allahu anka din da aka yi ishara da nuni ya zuwa gare ta.
Bima araka Allah. Mhm. Mhm. Mhm.
In ka zo kuma a maganar cewa da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, fasbir inna wa'adallahi haqqun wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar.
Fi zambika. Na'am, bila shi wal ibkar. Na'am.
Zaka ga wasu ayoyi ne da in ka tattara su, ayoyin da ya bari bai ambata ba, zaka ga cewa la wala waɗanda ya ambata a zahiri sun fi yawa akan waɗanda bai bari ba.
Mhm. Mhm. Sosai.
So wannan ila kawai a nan bari mun haɗa 'yan uwa masu kallon mu da Allah su tsaya su yi tadabburi a cikin Alƙur'ani din,
Sosai. Wanda shine abin da ake nema ga kowane musulmi.
kuma wanda za su fahimci lazimin cewa wannan maganar insafi sauke mukamin manzon Allah ne.
Mhm. Mhm.
Kuma wannan ba wai tare da kila wani ya ce ai caji ne ko wuce gona da iri, na lala, tsaya da kanka ka yi tadabburi.
Mhm.
Ba wani mai shakka cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan addinin ne da duk abin da yake ciki saboda al'umma su yi aiki da shi.
Sosan gaske.
Ba wai Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗar wani abu ba ne da a matsayin nazariya ba, a matsayin wani abu da kawai ana ɗan raha, saboda wani abu za ka ga mutum in ya faɗe shi, in ka kalli waƙi'u da doron ƙasa, wani abu ne da ba zai auku ba.
Mhm. Mhm.
Wannan kuma da yawa in kana kallon mutane za ka ji mutum yana ba da labarin wani abu da sawwara wani abu da in ka kalli waƙi'u da reality za ka san ba zai auku ba, kawai ka san nazariya ce.
Mhm.
Amma in aka zo fagen aiki za ka tarar cewa la, ba haka ba.
Sosai.
Yanzu bar mu ga misali da samari, wanda ba na tsammanin mafi yawan mutane kafin su yi aure suna da wannan ra'ayoyin na samari, ko da ko duk cikarsu ko kuma menene wani ɓangaren su.
Sosai. Sosai. Sosai.
Na farko saurayi abin da yake kwakwalwar shi kafin ya yi aure, wanda kaga nazariya ce, cewa na farko yana ganin da ya yi aure matsalolin shi gabaki ɗaya sun warware.
Sosai.
Za ka ga ana iya samun saurayin da ina ganin matsalar shi kawai shine bai yi aure ba, da ya yi aure matsalar shi in ka zo kai magana cefane zai ga cewa da Allah cefane, musamman ma mata ɗaya, kaga yawa wannan istilahin da muke yi malam lokacin da muna samari, wannan istilahin mu da aka ji ana wannan mubalaga ko da kwai.
Na'am. Sosai, yana ganin cewa matsalan shi bai yi aure ba ne. Matsalan shi ta warware, ya halle. Ko da ƙwai ina ci da ta. Sosai. Sai in dai dan mata ɗaya ko da ƙwai sosai. Sosai.
So za ka ga amma lokacin da ya aure ana cewa ya haƙuri ka je ka ƙi gani, kaga da cijai ana ɗaura mai auren, so za su zo a al'ada mu dai gurin mu haka suke, da cijai zai zo ya riƙe hannunka ya ce to Allah ya sanya albarka, ma ya sakwatancin shehu ya ce Allah ya kyauta.
Eh. Sosai, sosai. Yauwa.
So kaga zai ce ma menene ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani.
Sosai. To ka ƙi ji. Ka gani ka ƙi gani.
Wannan yana yi ma bushara da cewa menene ka shirya.
Na'am. Wallahi akwai waƙi'a ta yi.
To wanda kaga nazariyar saurayi me yake da shi akan aure, nazariya.
Na'am. Sosai.
Amma in aka zo waƙi'u da reality zaka sai ya shigo sai ya gano la wala wasu abubuwan har a zaɓen mata kila ya kuskure a lissafin shi.
Sai shi iske cewa sosai, hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an.
To yawa, to Malam Mustapha, musulunci ya zo da hukunce-hukuncen addini ne da sunan irin wannan nazariya ta samari kafin su yi aure, ko kuma la wasu dokoki ne da ɗan adam in ya ga dama daga farkon su har zuwa ƙarshen su zai iya aiki da su?
Da ko kuma a'a.
Wanne ne a ciki?
Na'am. Mhm.
Wannan dole ya zama cewa musulunci ya kawo dokokin da za a iya aiki da su.
Yana da dokoki ne waɗanda sosai. Mhm, mhm.
Zai iya yiwuwa a samu wanda bai saba ma Allah ɗin nan ba.
Sosai.
Wannan dole ka'ida. Wa illa an ce la Allah ya san ba zai yi ba, kuma tare da haka ya kawo dokokin da me yasa zai kawo su?
Kaga ya wajabta mutane abinda ba sa iya taklifu bima la yutaq.
Ya haramta musu abin da ba za su iya tsira daga gare shi ba. Wannan abu wannan ba wani musulmin da yake inkarin wannan.
Sosai.
Dole dokokin da Allah ya kawo za a yi aiki da su.
Mhm, mhm.
Na biyu, ƙa'ida ta tarbiyya tana hukunta cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da wani samfuri na wani mutumin da gashi ya yi aiki da musuluncin nan daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi.
Mhm. Sosai. Saboda haka in za a ce ku koya, sai a ce to ga wani mutum.
Sai a ce ku koya da shi mana. Wa illa in ya zama cewa wani abu ne da a baki dama za a ce muna za a iya, amma a waƙi'u da reality an taɓa samun wani wanda ya aiki da dokokin kakab min alifi har zuwa ya iha bai taka su ba.
Sosai. A zo.
In ba a samu ba yanzu sunan shi nazariya, har yanzu sunan shi wani abu ne da ba ya yi aiki da shi ba.
Na'am. Ni yana nan nazariya.
Me yasa? Saboda a waƙi'u da reality ba a taɓa samun wani wanda bai taka dokokin nan ba.
Mhm, mhm.
Saboda haka ƙa'ida ta hikima da hankali yana hukunta lalle akwai buƙatar wani mutum da dokokin musuluncin nan kakab baya taka su.
Na'am.
Na uku,
Na'am.
wannan da baya taka dokokin musuluncin nan akwai buƙatar lalle ya zama shine ma'asumi.
Sosan gaske. Wanda shi za a koyi da shi.
Wa illa in ba ma'asumi ba ne dole ya zama wata rana yana takawa, wata rana kuma yana aikatawa.
Na'am, wata rana kuma ba zai taka ba sosai.
Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya gaya mana da babban sauti, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, cewa ku kalle shi.
Mhm. Mm. Mm.
Wannan yana nuna a bisa ƙa'ida Allah yana so ya gaya mana cewa wannan da na ce ku yi koyi da shi shine wanda yake masala addini na a doron ƙasa.
Addini da na sosan gaske.
Yana nuna duk abin da ya yi, da abin da ya furta,
Na'am, duk motsin da ya yi ɗari bisa ɗari sosai.
duk wani motsi da yi, ku bi shi daidai. Wa illa Allah ya ce muna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, alhali manzan Allah yana taɓa zunubi, manzan Allah Ibn Taymiyyah da wanda ya imani da mahangar shi baya da ma'ana, saboda yana nuna har a saɓon Allah mu yi koyi da shi.
Na'am. Mhm, mhm. Bai da ma'ana. Tunda ai an saki ba wani ƙaidi
Ba wani kaidi, ai Allah bai kayyade muna ba.
ba wani ƙaidi a magana.
Wannan kaga wannan aya din Ibn Taymiyyah yana da buƙatar ya kayyade ta.
Sosan gaske.
Wannan kuma sabon aiki ne.
Ba ta kuma ƙayyaduwa.
Cewa yanzu da Allah ya ce mu yi koyi da manzon Allah, yana nufin mu yi koyi da shi a ina? A lokacin da bai saba ma Allah ba.
To.
Wannan akwai buƙatar Ibn Taymiyyah ya zo ya gaya mana guraren da manzon Allah ya saban Allah, saboda kar mu yi koyi da shi a wannan gurin.
Kar mu koyi da shi a wannan wuraren.
Wannan kaga yana da buƙatar ya zo ya gaya mana ina yayi wannan saban.
Mhm.
Lokacin da kuma ya zama an gaya mana saban, sai aka samu wani ya ƙi saban, wannan yana nuna ya fi manzon Allah.
Kuma bai koyi da manzo Allah ba.
Lala wala ya kamata manzon Allah ya koyi da shi a nan gurin, saboda shi ga wasu sabo manzon Allah ya, amma shi ya ƙi yayi.
Ya ƙi yi sosai.
Akwai buƙatar menene? Kamar yadda suke zuwa suna ta gaya mana hadisai manzon Allah ya kaza, amma ba malamin da yake yi. Matar manzon Allah ta yi kaza, su ce koya addini take, a addini ba kunya, amma ba matar wani malami da take koya wannan addini.
Ba kuma matan wani ustazun da sosai.
Wannan malakum kaifa tahkum.
Wanda in koyi ne tunda kun ce salafus salih.
Wallah malam.
Na'am.
Kaga zagi da suna so su yi zagi, ba cewa suka yi manzon Allah yana zagi ba, su ma dole su taba zagi ba.
Manzo Allah yana a shari'a su ma dole.
Iya zagi ne kuka ruwaita kuka ce yana yi.
Akwai abubuwa da dama.
Akwai abubuwa da yawa kuka ce la akalla tsere da matar shi kunci yana yi. Ya kai babban ga akar makallawa yana tsere da ita ba.
Ga gani. Wannan duk abubuwa ne wanda ya kamata a kalle su.
So ana magana su ce wai koya addini ne. La mushkila, kuma ai malamai ne magadan annabawa, ku koya ma mutane addinin mana.
Kuna koya addini kuma ku zo ku yi haka nan.
Matan ku su zo su yi wannan bayanan da kuka ce Aisha tana yi.
Mhm.
La mushkila, mu ba mu ce ba koya addini ba ne. Amma me yasa ita matan manzon Allah kawai kuka ruwaita tana yi?
Mhm.
Matan ku su zo su yi mana.
Na'am.
So wannan yana nuna a bisa ka'ida lokacin da Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ka'ida tana nuna mafi koyi da manzon Allah a komai.
Mhm. Na'am.
Lokacin da ya zama Allah ya ce mai koyi da shi, yana so ya gaya mana ku sani hukunce hukunce na ba fa nazariya ba ne ba, ba wani abu ne theory ba, la wani abu ne da za a iya aukuwa a doron ƙasa.
Na'am, ana iya ɗabbaƙa su
Babban misali ga mai littafin na turo muku da shi yana aikata su.
sosai.
Wannan shine ma'anar laqad kana lakum fi rasulillahi. Wa illa in ya zama mun yarda da ra'ayin Ibn Taymiyyah manzon Allah yana saɓon Allah, wannan yana nuna a gurin da yake wannan ayat tana da kaidi.
Mhm.
Gurin da yake sabon Allah ko kar ku koyi da shi, ko kuma la hadda sabon Allah shi koyi koyi da shi, hadda tuban shi menene ku tuba.
Koyi koyi da shi sosai.
Wannan nesa ko a kusa ba wata aya alqur'anin da ta ce a sabon Allah kai koyi da wani.
Sosai.
Nesa ko a kusa. Wannan kaga wannan aya din, ko dai Ibn Taymiyyah ya ɗauke hannu da istighfari ma'anar shi sabon Allah, ya ce la, wallahi ba sabon Allah yake nufi ba.
Mhm, mhm. Na'am.
So me ma'anar shi? Kaga sai mu zo wani bahasi, to in aka ce ma manzon Allah wastaghfirullah me yake nufi?
Mm.
Ko kuma la Ibn Taymiyyah wannan aya din ya kayyade ta. Ba mu ce kar ya kayyade ba, ɗaliban shi za su iya kayyadewa su ce ku yi koyi da manzon Allah, amma banda lokacin da yake zunubi.
Mhm, mhm. Tunda ai afuwan malam, a ƙadiyan Annabi Ibrahim da Allah ya zo ƙadiyan laƙad kana lakum fihim uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir.
La mushkila, sai ku gaya mana zunuban da yake.
Ƙadiyan Annabi Ibrahim sai ce illa ƙaula Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka. Inda Allah ya ce laqad kana lakum fi Ibrahim wallazina ma'ahu. To kun gana an ce ai koyi da Ibrahim, amma da yake akwai gurin da ake so a hidda sai aka ce illa ƙaula Ibrahima. Nan kuma a biyar manzo Allah ba mu je inda aka ce
Wallahi ka san sun kware ga cewa baka karanta usulu ba, baka karanta ilimin rijal ba, baka san ka'ida ba, sun kware a wannan.
eh sosai. Sosai sosai.
Saboda haka yawa, saboda me yasa a nan kaga akwai buƙatar suna so su tabbatar ma da manzon Allah ya yi.
Amma aka zo wajen sosai.
Sun kware a wannan.
Na'am.
So kaga su zo su cire muna, mu ba ma rigima da su, su zo su cire muna, su gaya muna a ina ne za mu yi koyi da manzon Allah, a ina ne ba za mu yi koyi da shi ba.
Eh, su zo su gwadi, na'am.
Ko su faɗa da saɓon Allah shi da daidan shi duk ku yi koyi da shi.
Sosan gaske.
So kuma inna Allah la ya'muru
To kuma wannan bil fahsha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun.
lokacin da ka toge kuma ka ce a yi koyi, wannan yana nuna Allah yana umarni a saba mishi.
Sosai.
Ko da yake ba ajib ba ne Ibn Taymiyyah fa zaka, tunda manzon Allah ma sa shi aka yi saboda ya ahabbul ashiya ila.
Eh, da sauƙi zai tabbatar da hakan.
Wannan na farko wanda muna da buƙatar mu tsaya.
Mhm.
Wallahi in muka yarda da cewa manzon Allah yana zaɓen Allah, wannan yana nuna addinin musulunci kawai fa nazariya ce fa. Ba manzon da ya zo da shi, shi ma ya kasa aiki da shi.
Mhm.
Wata rana yana yin aiki da shi, wata rana yana kaucewa. Wallahi to ina ga mu malam.
Ina ga wanda shi ba a bashi saƙo ba, ba a mishi wahayi ba.
La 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 wala maulana sun cire mu. Tunda mu in an zo za a ce ma khairul quruni. Eh, karni.
Mm. Summa alladhina yalunhum.
Wallahi wala maulana, mu yanzu da muka iso a wannan zamanin, me laifin masu sabon Allah maulana? Ƙarshe ku ce su tuba, la mushkila, za su tuba.
Na'am.
So wannan wani abu ne da hankali salimi baya ɗaukar shi.
Na'am.
Ma damar zai tsaya ya tadabburi a Alƙur'ani cewa manzan Allah yana sabo.
Na'am.
Wannan yana nuna manzan Allah wata rana yana musulunci, wata rana yana menene?
Mhm. Yana tashi daga dokar musulunci.
Ko kuma sai Allah ya ce kuna da uswa, bai ce muku uswa kawai ba, sai da ya ce muku hasana ba.
Hasana sosai.
Sai da ya gaya muku kyakkyawa. Malam Mustapha, abu na biyu da yake buƙatar tadabburi, cewa lallai ayoyin Alƙur'ani na Ibn Taymiyyah fa ka ba su ma'anar da ba daidai ba fa.
Akar makalla. Sosai.
Cewa zaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan sirat al-mustaqim, ba wani abu tsakanin daga shari'a sai bata, ba wani abu baina baina.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai. Hanya biyu ne.
Ko dai wannan abu sirat al-mustaqim ne daidai ne ko menene wannan bata ne.
Mhm, mhm. Ko kuma kaucewa ne daga hanya sosai.
Tambaya, lokacin da aka ce manzon Allah yana sabon Allah, wannan yana nuna wata rana yana a sirat al-mustaqim, wata rana yana menene?
Na'am, ya tashi daga siratul mustaqim.
Wannan da lazimi shine ko Ibn Taymiyyah ya faɗa ko bai faɗa ba.
Mhm, mhm.
Saboda haka akwai buƙatar a gaya muna waɗanne saɓo yayi saboda mu san a nan yana akan siratal mustaqim.
Akwai kuma daga ina ne ya tashi daga siratul mustaqim, shi ma ayi taka tsantsan.
Kaga qul innani hadani rabbi ila siratal mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa.
Siratul mustaqim. Qayyama millata Ibrahim. Mm.
Addinin shine siratal mustaqim, riko da shi.
Mhm, mhm.
Lokacin da aka ce yana saba ma addinin, wannan yana nuna cewa wata rana yana siratal mustaqim, wata rana yana menene? Ba akan siratal mustaqim ba.
Sosai.
Qad dallu wa ma kanu, ba wani ba na uku ba tsakiya, ko dai shirya ko bata.
Muhtadin. Babu tsaka-tsakiya ko kuma dai batan.
Amma Alqur'ani me ya gaya mana? Yasin alqur'an alhakim innaka
Innaka laminal mursalin ala sirat.
ala siratin mustaqim. Wannan ka'ida tana nuna cewa da'iman wa abadan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Yana bisa tafarki madaidaici.
Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula.
Mhm.
Ku yi ma manzon Allah ta'a. Wannan in ya zama cewa manzon Allah zai tashi akan sabo, zai tashi akan tafarki, zai yi sabo.
A yi mishi da'a mutlaqan yana da ma'ana. A yi mishi da'a sake ba kaidi, Allah ya ce da'ar manzon Allah da'ar shi ce.
Babu. To kaga
Allahumma illa sai Ibn Taymiyyah zai zo ya ce duk guraren da manzon Allah ya saba
kada a mai da'a.
dole ne mana.
To shi kuma shina buƙatan dalili. Akwai buƙatan dalili daga waje wanda zai shigo da shi.
Kuma su sahabbai musamman a wancan lokacin shi ya kawo musu addinin nan fa.
Mhm. Sosai.
Yaushe za su ya za a yi su iya gano cewa nan daidai ne nan ba daidai ba ne, Malam Mustapha?
Su iya gane cewa tun da ga halin da ma ya iske su a kusan shi ne matsalul a'ala a zamanin. Na'am.
So wannan in ka kalli Alkur'ani mai girma za ka fahimci cewa waɗannan ayoyin Alkur'anin da Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da su ba suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi sabo ba ne.
Mhm. Na'am.
Wa illa in aka yarda da sun yi sabo, to akwai buƙatar mu zo mu sake bayanin wasu ayoyin Alkur'ani masu yawa kuma mu ƙayyade su, kuma ƙayyade su yana nufin akwai buƙatar a fito da ina ne yake siratal mustaqim, a ina ne yake uswa hasana, a ina ne ya wajaba a yi mishi da'a, a ina ne bai wajaba ba, a ina ne bai kan siratal mustaqim, a ina ne shi ba uswatun hasana ba ne.
Mhm. Sosan gaske. Mhm. Na'am.
Wannan kaga wani abu ne da dan Allah dan Annabi masu kallon mu su je su duba su gani.
Mhm.
Wannan abin da na faɗa Ibn Taymiyyah ya faɗa ko babu?
Sosai.
Akwai shi. Wannan ba zagin manzon Allah ba ne,
Wannan shi ne tsuran mazagi.
ba zagi ba ne.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, zagi ne wani mataki aka ɗauka.
To malam, muna godiya da yake na'am.
Wannan a dunkule insha Allah subhanahu wa ta'ala muna da rai da lafiya, zama na gaba za mu zo mu ɗauki ayoyin.
Na'am, sai zamanto mun zo ga ayoyin sosai sosan gaske.
Kuma alhamdulillah na faɗa, ni ba na ƙadi nake ba, ni ina faɗin manzon Allah da na yi imani da shi ne. Wanda bai yarda ba ya ce Judi ban yarda wala mushkila, anta hurrun, lola kana da yanci wala maulana.
Sosai. Kana da ‘yanci wallahi. Na'am.
Yawwa, kawai Allah kana da buƙatar ka kalli dalilai na ka ruguza su, kuma daga farkon su har ƙarshen su ka ruguza, la mushkila. Kuma in kai haka ka taimake ni
Saboda zai ƙara ƙaimi ne wajen bahasi.
sosai mana, sosai zama na.
Muna godiya sosai malam. Allah ya ba da lada. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne.
To Malam Mustapha, insha Allah.
To insha Allah muna da sako na farko daga wannan namba yake cewa salamu alaikum, sako daga Alhaji Awwalu Garba kenan. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah, ka gama lafiya.
Barka Mala Al'amin, barka da warhakan, ya haƙuri ya ibada.
Alhamdulillah malam. Muna muku fata alheri Malam Musa.
To muna godiya ƙwarai, Allah ya bar zumunci alfarma Annabi da Ahlul Baiti alaihi wassalam.
To Allah ta'ala ya na'am. To Malam Al'amin ana cewa wayan shi ta yanke, insha Allah da fatan zai sake kira. To wannan sako daga Awwalu Gabarin kenan yake cewa yana mika saƙon gaisuwan shi ga Malam Yusuf Judi da kuma Mustapha Garba. To muna godiya da yake cewa Allah ta'ala ya ji kan mahaifa. Muna godiya Malam Awwalu daga Zaria kenan, Allah ta'ala ya ba da lada, Allah ya karfafi zumunci. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan shi ma dai ina jin kaman namban shi kiran shi ya katse. To malam, sai saƙonmu daga wannan namba 8017 a ƙarshe kenan daga Najeriya yake cewa muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya saka da alkhairi. To malam, mu ma muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. Sai kuma sako daga wannan namba 5817 ke cewa salamu alaikum Alwilaya TV Hausa. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Malam, barka da warhakan, ya haƙuri.
Na'am, Alhaji Abu Talata Mafara ne ke tare da shi.
Alhaji Abu, barka da shigowa.
Yawa malam, ka gaishe mun da Sheikh Malam Yusuf Judi,
To Alhaji na
Malam yana tare da kai.
Allah saka mai da alheri.
godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Kuma ina gaida wannan gidan TV mai faɗa ba faɗa ba, shi ma Allah saka mai da alheri, duk daukacin ma'aikatan gidan wannan TV Allah saka masa da alheri.
To alfarma annabi da ahlul baiti alaihi wassalam.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Na'am malam, kamar kullum a gurguje don Allah ƙarin bayani ne muke so dangane da shi su kamar yadda aka ba irin littattafai suna sihahu. To hadisan da ake rubutuwa masu ake rubuta masu wannan dangane da wannan al'amarin, shi ana kawo isnadi ne a faɗi sunan rawi ko kuɗi ana cewa kai tsaye ne daga manzon Allah?
Tambayan bata huto ba.
Na'am, wayannan hadisai masu alaƙa da wannan al'amarin.
Kamar wai shi wanda Ibn Taymiyyah yake karfafawa ko a asalin littattafai din.
Kana jina?
Na'am, muna ji Alhaji Abu.
Eh, muna ji Alhaji.
To akan ruwaito su ne da asanidu su ma a ce daga wani har a faɗi sunan rawi ko dai ana cewa kai tsaye ne daga manzon Allah?
To.
Na'am.
Sai ƙarin bayan da biyu malam muke so kuma.
Na'am.
To insha Allah.
Wayannan ayoyi da ake danganta da manzon Allah ana ba dalili na manzon Allah ake nufi. Malam ko malam da ta ce maka alƙa yin bayani ko wace aya ga abin da ake nufi, ko da ba a wannan shiri ba ko a wani zama dai yanzu ana faɗin ayoyin ga makasudin su ba yanda al'umma ke masara su, don ba wai su ma ɗaya ahli suna ke masara su haka nan ba.
Eh,
Sauran al'ummu ma suna fassara su da wannan dalilin cewa manzo Allah ke nufi da wannan al'amarin.
Sosai. Sosan gaske, sosan gaske.
insha Allah zama mai zuwa insha Allah.
Na'am, su yayi malam, nagode, Allah ya saka da ya tashi lafiya.
Alfarman Sayyida Zahara.
To malam, mun gode ƙwarai.
To kenan Alhaji Abu, tambayan ka ta biyu a bi mu zama na gaba, amma tambaya ta ɗaya malam zai amsa muna.
Eh, sosai insha Allah. Eh, dama wannan a bisa ɗabi'a dama ko da ba a faɗi isnadin hadisin ba, su kaga dole dama yana da isnadi gaskiya.
Sosai. Eh, tunda misali shi Buhari yana da
Tunda kaga wani wanda zai duk waɗannan marubuta littattafai ga waɗanda suka yadda akwai sihahu sitta tare da saɓaninsu da suke da shi, waɗanda kuma suka ce iya guda biyu ne dai, wannan dai ba hasiya ko an faɗi isnadi ko ba a faɗa ba, wannan yana nuna cewa akwai isnadi ɗin.
akwai isnadi gare shi.
Balantana in ka duba ma za ka ga da kansu suna kawo isnadi ɗin suwa suka ba su wannan labari ɗin.
Suna kawo isnadi. To afu ana ce mana muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha na waje na barka da warhaka.
Babban mutum, barka da shigowa, ya ƙoƙari. To Muhammad Kabiru, muna godiya sosai, waya ya katse insha Allah.
Waya ɗin ta yanke, muna godiya ƙwarai.
To insha Allah malam, muna da sako daga wannan yake cewa Mustapha a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To bayan shi kuma sai wannan sako daga wannan nomba a ƙarshe 2664 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, a gaida min da Sheikh Judi, muna godiya sosai. To muna godiya, sako ne daga Salisu Gwarmai kenan. Malam Salisu Gwarmai, muna godiya sosai da wannan sako. Sai sako daga Muhtar Potiskum kenan. Malam Muhtar Potiskum yake cewa assalamu alaikum. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, akaramakallahu, barka da ƙoƙari.
Akar makala, barka da warhakan, kwana da yawa.
Alhamdulillah, ga malam duk kuna nan lafiya?
Ya alhamdulillah, akar makala, ya ibada?
Alhamdulillah ala gafarta.
An gode ma Allah. To barkanmu da sallan gadirikun, Allah ya amsa
To barka, Allah
To barkan mu
mana
ta'ala ya kai
juna.
addu'o'inmu.
mu fagen barka.
To na bugo in gaishe ku da sallah kuma in kuma amsa wani bawan Allah da ya bugo waya sati 3 da ya wuce.
Na'am. Mhm.
To ina son in tabbata mishi karatun Malam Umar Yusuf Judi, ina ga tun fara karatun shi a Alwilaya ban tsammanin na rasa karatun shi ƙwaya 10 ba.
Mhm.
In na rasa guda 10 to bai wuce 15 ba, karanci kenan.
Na'am.
Duk abin da wilaya suke da shi na karatun Malam Judi ranar Asabar, insha Allahu za a same ni da shi gaba ɗaya.
Na'am. Mhm. Na'am. Sosai.
To ba na daina kallo ba ne. Ina ga ko Sani Ma'azu ne ya bugo ya ce ya rabu da jin muryarmu. To ko da yaushe muna tare da Alwilaya, muna kallon karatu a ko da yaushe.
Sosan gaske.
Don to amma rashin masu iskali shi ya jawo muka yi shiru da bakinmu, muna kallo muna karuwa.
To Allah ta'ala ya amfanar da mu.
Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya karamakallah.
Kwarai da gaske.
Eh, muna
Tare da fatan za ku tashi lafiya. A gaimun da malam, a gaida su malam Anas, ina gaishe da kowa da kowa da
To muna
duka za su je.
za su ji insha
su malam Mustapha
Muna
Allah. Mun gode
da
godiya sosai akar
ƙwarai
Ibn Sharif, Allah a
makalla.
akramakallahu.
gaishe su. Allah sa
Mun gode
Lalle za su je.
mu gana.
ƙwarai, mun gode ƙwarai akramakallah.
Muna godiya sosai mala, Allah ya ba da ladan zumunci.
Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Alhaqqu wal insafu, ni kaina bana so.
Insha Allah.
Akwai wani malamin mu na sha faɗa, ya ce bahasin da ba a ishkali ba bahasi ba ne, insafi.
Iskali cikin ba bahasi ba, kamar akwai maluman da za ku ga ba a iskali gajiya suke yi.
La Allah, ba bahasi ba ne.
Muna da wani bisa layi.
Insafi ba bahasi ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam wayan shi ta katse.
Saboda haka ni ba wai ina daɗin baki ba ne ko mubalaga ko cika baki ba. La, alhaqqu wal insafu ina so a yi ishkali saboda shine zai taimaka ya zama cewa waɗanda za su fita.
Akwai waɗansu matalib da aka sosai,
Wani lokaci ma wani bai gane ina aka dosa sai an yi ishkali ɗin.
sai in an yi irin wannan iskali sosai.
So kuma akwai ni kaina abubuwa da na bar su na ƙi faɗa. So wannan ishkalin, ta hanyar ishkalin zai sa in fito da su.
Sosai yau a bijiro da su sosai.
So alhaqqu wal insafu ina maraba da ishkali da gyaran fuska.
Na'am, sosai.
So kuma na yi imani da shi.
Muna da wani bisa layi.
So mutum yana da 'yanci da walwala iskalin shi, Malam Mustapha.
Na'am, haka kalla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Haruna Sakafa, barka da shigowa.
Almajiran Kamala Mustapha ya ƙoƙari ya kwana biyu.
Alhamdulillah, ƙoƙari kuna ta yi.
To malam ya ibada ya himma.
To ana kamanta taragwaye, Allah ya karɓa mana.
Allah ta'ala ya mana ko barka da sallah.
To Allah ta'ala ya maimaita mana, Allah ya kai mu fagen barka.
Ina ma malam Juji barka da sallah da fatan sun yi sallah lafiya.
Barkan mu juna malam, ina godiya ƙwarai.
Malam yana tare da kai.
Allah ya maimaita mana alfarma annabi da ahlul baiti.
To ma ilahi wa rabbi Allah ta'ala ya karɓa mana ibadodin mu ya kwato mu da jagorar mu daga hannun azzaluman nan.
Alfarma annabi da ahlul baiti.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ƙara musu malam lafiya da kariya ta musamman.
Ilahi ilahi amin.
Alfarma annabi da ahlul baiti.
Muna godiya sosai Malam Haruna.
Insha Allah. Allah ƙara musu malam Judi juriya da haƙuri na bincike domin faɗakar da al'ummar musulmi matsayin manzo da iyalan gidansa. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Alfarma annabi da
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
To malam sai an jima insha Allah.
To Malam Haruna, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi.
Malam muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi. Gode ƙwarai.
To hakar makala muna da wannan sako daga Muktar daga Fatas, kuma yake cewa assalamu alaikum Mustapha Garba, a mika min gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya jikan magabata. To muna godiya sosai malam. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha na waje na barka da warhaka.
Barka Muhammad Kabir, barka da dawowa, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, da fata yin sanar lafiya.
Alhamdulillah Muhammad Kabir, Allah ta'ala ya maimaita mana.
Ilahi amin. Kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Baba na Yusuf Judi Judi na hujja kai na bisa wuya, da fata kai sanar lafiya.
Ilahi.
Lafiya kalau Malam Kabiru, Allah ya maimaita mana.
Alhamdulillah.
A matakin farko ina jinjina maka domin kana da sunan mahaifina a haka insha Allah.
Na'am.
To ina godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Yawwa, sunan mahaifina Yusuf. To insha Allah ta'ala ina jinjina maka, ina ƙara jinjina maka.
Allah sarki. To ina godiya ƙwarai.
Na'am.
A mataki na biyu, domin Allah Malam Mustapha, ni so da yawa idan ana karatu, in har ana magana akan alkatab sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
gaskiya gaskiya in har wani zai iskali akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaskiya yana tana gaskiya bai girmama hankalin shi.
Na'am.
Amma a daga cikin magana da magabata masu kiran waya suke yanzu cewa saboda ma wanda ba sa iskali shi sa suke shiru.
Na'am.
A gaskiya a haƙuri, abu biyu zai sa ka ga mutum bai iskali ba a alula ya TV. Na farko, slogan ɗin babansu Buhari
Na'am.
yana hana su kiran waya. Slogan ɗin babansu Buhari yana hana su kiran waya.
Wato mai tsinciya kenan.
Mu in ka Alaji ai nan ta mutane bulala a Najeriya 100%.
Ba kawai shara aka yi ba, sai da aka daki mutane da ita.
Na ai sai aka tsula ma kowa, wallahi da wanda yi da wanda bai ba, sai aka tsula mishi.
To Allah ta'ala ya tausaya mana alfarman sai da Zahra.
Ilahi amin. Mu wanda muke kiran wayan nan, wallahi saboda billahi jajircewa ne kullum, saboda muna ganin cewa muna yin ibada ne, shi mu muke jajircewa muke kiran waya.
Na'am.
A so abu na biyu, zai iya yiwuwa idan mutum ya ga tabbas kamar misali Ibrahim Bauchi da Ibrahim Kaduna da Abubakar da yake Katsina, ina da yakinin sun fahimci karatun ne, shi sa to babu amfanin ka abin da ka fahimta kuma ka iskali akai. Mataki na uku kenan.
Na'am.
Mataki na huɗu, a masu kiran waya da malaman Alwilaya TV na TV Kabiru ana haka yana muku haka ta ɓangaren gaisuwa, barka da sallah.
Na'am. To insha Allah, da fatan duka sun ji ba wannan kira na barka da sallah, kuma Allah ta'ala ya maimaita mana.
To Malam Kabiru, muna godiya ƙwarai.
Sosai, Allah ta'ala ya ba da lada.
Yawa, sai dai shi Malam Ibrahim na Kaduna da na Bauchi da Malam Abubakar, kamar yadda suka saba dama sun san Malam Kabiru yana faɗar fahimtar shi ne da mahangar shi.
Na'am. Sosai bai.
So in sun tashi iskalin su da gyaran fuskar su, su tsaya akan Malam Kabiru, kar su zo su ce kun ce kaza kaza ko kuma kun yi tadlisi ko wani abu da ya kamata haka. La, Malam Kabiru yana faɗar ra'ayin shi ne, kuma wala Allah kila yana so ya ji sautin ku ne.
Sosai gaske. Abin da ya ra'ayin shi yana dago su ne saboda su ma su shiga cikin bahasin.
Yawa, yawa so.
To insha Allah malam, shi wannan saƙo ne daga wannan Abubakar daga Niger, Yamai Niger, wannan mai nimero abun nan na Orange ne ina jin 87 37 ƙarshe, yake cewa assalamu alaikum malam. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barka da warhaka.
Malam Musa, barka da dare.
Barka, ya haƙuri, ya ibada.
Alhamdulillah, kuna magana da Allah mi tare da Kajin.
To malam Ɗanlami, bismillah, muna jin ka.
Yawa. An miƙa mun gaisuwa gurin Shan Yusuf Judi.
Na godiya ƙwarai Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Malam yana tare da kai.
Da fatan an yi sallah lafiya.
Insha Allah, alhamdulillah.
To lafiya kalau malam.
Lallai karatu yana karatu.
Na'am.
Ana karanto abubuwan da wahabiyawa ba sa so.
Mhm.
Lallai da Yusuf Judi ba wannan karatu da yake mai buɗe zuciya ga masoyin manzo sallallahu alaihi wasallama zai ji daɗi kuma zai fahimci da wannan karatu da ake yi.
Mhm.
Wanda kuma suke fifita wasu saɓanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lallai akwai challenge a tare da su, sakamakon abin da ba a so a dinga bincikowa ana faɗa kenan.
Na'am. Mhm.
In sai a laƙaba maka wani abin da ba shi ba ne.
Mhm.
Yawa, shan Yusuf Judi da ba dan mabiyin manzo da in ba ba ne na zahiri da shi ma sai a laƙaba ce ne ayi ya zama ɗan shi'a saboda yana faɗa abin da ba a so.
Alaihimus salam. Na'am.
Allah ta'ala ya kwato mai jagora mai tabbatar da mu akan tafarkin manzo da Ahlul Bait. A
Alaihim afdalu
To malam,
tashi lafiya.
salatu wassalam. Muna godiya Ɗanlami, Allah ta'ala ya ba da lada.
to mun gode ƙwarai malam.
To shi wannan dan uwa Malam Abubakar daga Nijar yake cewa ya ji an ce wai kowane mutum akwai shaidan tare da shi, shina son ƙarin bayani akan matsala. To insha Allah Malam Abubakar, da yake asali dai na farko ba shi ba ne ba mu, amma dai ban sani ba.
Sosai, Allahumma illa sai in zai ce kila an ce manzon Allah yana da shedan amma ya musuluntar da shedan din nashi.
Yana da shaidan yawa, to kaga dai ya shigo cikin bahasin mu sosai.
So kaga zai zama cewa ya shiga bahasin mu. Illa kawai dai gaskiya shi ruwayoyi wani lokaci fa shedan a ruwaya fa virus yake nufi ba Malam Mustapha.
Na'am insha ba wai yana nufin wancan shaidan ba.
Lala ba yana nufin wancan shedan ba. Wala da yawa ka in kaka musamman in kai la'akari da hadisan da suke magana aje ruwa a buɗe da menene, wanda in kai la'akari ka tattara su zaka ga cewa ba fa shedani irin wancan shedani ake nufi.
Na'am. Yawa. Yawa, da kuma yanda kalmar shaidan ake amfani da ita sosai, duk wani mummunan abu suna mai itilaƙin.
Wani lokaci ma'ana virus yake da shi insafi. Yawa. Yawa, so wani lokaci ba ko ina ne in an ce shedan ba yana nufin wai wancan shedan ba. La, wani guri virus ne gaskiya.
Sosai sosan gaske insha Allah.
Insafi Malam Musa. La kawai dai kamar yadda ka faɗa wannan ba Hassan mu ba ne. Wala Allah wasu za su ce na zo da bako.
To za ce ka shigo da bidi'a.
Insafi wani abu virus ne shedan din malam.
To insha Allah, ban san ko muna da wani bisa layi ba ne. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da war hakan.
Allah Musa
Barka, ya haƙuri, ya ibada.
Umar Badarawa ke magana.
To Malam Umar Badarawa, barka da shigowa.
Kwana da yawa.
Wallahi suna da yawa gaskiya.
Gaskiya.
Fatan an yi sallah lafiya.
Wallahi corona ne ya kama Najeriya gaba ɗaya, Mala Mustapha babana.
Ya Rasulallah, ya Rasulallah.
To Allah ya kawo garkuwa.
Corona ne ya kama Najeriya gaba ɗaya, ɗan Najeriya suna cikin corona.
Ya Fatima ta Zahra.
Shi yasa aka dawo aka kawo wani yayi da zaran ka faɗi abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa sai a ce ma kana zagin manzon Allah.
Allah ya kawo mafita.
Subhanallah.
Saboda corona. Ba wani abu, saboda corona ne. Wallahi corona ne kurin na talauci.
Yawwa.
Yayi suka kawo na talauci na corona na aljihunsu, amma ba dun cewa wai ana zagin annabi ba. Ƙarya suke yi.
Na'am.
Ba mai zagin manzon Allah.
Na'am.
Yanzu yanzu nan suka zo suka diran ma makare. Suka diran masa shi ma wai shi ma ya goyi bayan Abdul Jabbar, saboda haka ya zagi manzon Allah. Wallahi corona ce ta talauci, Malam Yusuf Judi.
Na'am. Na'am.
Allah ya mana garkuwa.
Talauci ne kullum ya mamaye Najeriya. Malaman Najeriya sun riga sun talauce. To wannan abin da suka ɗauke shi wai haja din su sayar. To su ji tsoron Allah.
Sosan gaske.
Wallahi wani su ji tsoron Allah. Abin da suke ji tsoron Allah, Allah zai kama su wallahi. Wallahi ba wani magana zagi manzon Allah.
Sosai.
Corona ce ta aljihunsu. Shi kurun ake yaki a kai, babu wani abu. Su ji tsoron Allah. Muna kira gare su su duba abin da suke ke faruwa. Wallahi wannan cin mutum da ake manzon sallam a cikin su fidda shi. In ba su fitar ba kuma wannan azar aka ba su a cikin su zai kare. Zai kare ko ba jima ko ba daɗi.
Sosai. To muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ta'ala ya ba da lada kuma Allah ya sa al'umma su gyara.
Inda insafi mummunan abu ne a ce mutum wai da karama da ƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai gina ko siyasar shi ko wasu ahadaf ɗin shi shaksiya, wannan ya kamata su san akwai kotuna guda huɗu.
Mummuna ne sosai. Sallallahu alaihi wa alihi. Da shi zai neman tuwo. Sosai. Sosai.
Na farko akwai damirin mutum, shi da kanshi ya sani tsakani da Allah abin da yake yi, da kanshi zai gaya bai daidai yake.
In yayi zaune zai mishi azaba sosai.
Akwai tarihi.
Na'am. Na'am.
Akwai tarihi, tarihi zai rubuta, ba kawai yanzu an gama ba. La jikoki masu zuwa muka ban san kamar muna cewa tankaɗa haɓe ko tankaɗa haɓe ma za su zo duk za su gada, Malam Mustapha, duk za su gada, tarihi zai rubuta.
Za su taran da shi rubuta. Da tankaɗa haɓi da kama kunnai. Sosai. Yanda aka sajjala na Banu Umayya sosai.
Kuma al'amura ba sa ci gaba da tafiya a yanda suke yanzu.
Sosai za su canza.
Zamani canzawa yake. So ya kamata su yi ma tarihi hisabi.
Tabbas haka ne. Sosai.
Akwai kotun Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kamar yadda kuma akwai kotun mutane. Wani lokaci mutane sun san ba daidai ba ne, amma suna jin tsoro ne.
Sosai.
So za a kai lokacin da ba a jin wannan tsoro ne.
Na'am. Ba sa jin tsoro sosai.
So ya kamata duk mutumin da zai yi ma waɗannan hisabi.
Na'am.
Kuma bayan da za a iya tsallake waɗannan kotuna ɗin ba zai yiwu ba.
Lalle akwai waɗanda in ma ya tsallake wannan na mutane to damir ɗin shi zai mai hisabi.
Kuma kaga akwai gobe kiyama al'amurra za su bayyana, wanda ya saboda kare ƙadarin manzon Allah, Allah ya sani.
Sosai. To sosai, wanda kuma ya yi don neman tuwon shi.
Wanda ahadaf ne siyasa da sauransu, Allah ya sani. Awamun nasu ɗin da suka shiga zugar suka yi ta zagi, gobe kiyama duk sun wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba tare da sun bincika ba da ilimi sosai.
Kowa da kowa sai ya yi bayani.
Sosai.
Wannan lokacin kuma mai ba da shaida alƙalin shi ne wanda yake halarci a gurin da aka yi.
Kuma ya san abin da yake zukatan kowa.
Ya san duk abin da ya sani.
Ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur.
So wannan ba wani abu ba ne na wasa. A yanzu za a gan shi wasa, a ƙulla nan a fita nan a fita, amma su yi ma tarihi hisabi.
Sosan gaske. To wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin.
Kuma su sani wa yamkuruna wallahu khairul makirin.
To malam suna ce mana lokaci ya yi halin shi, muna godiya sosai.
To malam insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake taimako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.